Mala'iku 19 ne suke tsaron wutar jahannama a lokacin da aka sa 'yan wutan a cikinta. Amma masu riƙe da linzamanta wanda za su jawo ta su kawo ta filin tashin alkiyama, waji a yau mai izin bi jahannam, za a zo da wutar jahannama. Manzo Allah ce mala'ika 70,000 ne za su jawo ta. Tana da linzami 70,000, kowane linzami ɗaya mala'ika 70,000 ke riƙe da ita. Amma duk da haka idan ta yi gunji sai ta zubar da su. Kowane mala'ika shi kaɗai fa ya isa ya riƙe duniya. Amma ka za su zo da wutar jahannama tana fushi, tana huci, ranta ya ɓaci, tana so a bata dama ta ci waɗanda suka saba wa Allah. Ubangiji ya ce iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. A wata yare ce takadu tamayyazu min al-ghayz, kamar ta kekkece saboda fushi in ta ga kafirai. To da haka Allah ya ce za mu sanya mala'iku guda 19 su kula da 'yan wuta da duk abin da ke gudana a cikinta. Wutar tana ƙona su, su kuma suna dukansu. Walahum maqami'u min hadid kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Suna da gudumomi na bakin ƙarfe. Duk lokacin da ɗan wuta ya sha wuta, ya sha wuta, ya kama katanga zai hauro, sai a dake shi da guduma a mai da shi. To waɗannan mala'iku kamar yadda Allah ya faɗa su 19 ne, tare da cewa mutum ɗaya, mala'ika ɗaya ma ya isa ya kula da duk 'yan wuta gaba ɗaya, amma sai da aka sa guda 19. To me hikimar sa guda 19? Shine Allah ya ce mun yi haka ne don mu jarabci waɗansu, don mu wata jarabawa mu sake zubar da wasu, don wuta ta sake samun abinci. Domin lokacin da aya ta sauka alaiha 19, a wuta akwai mala'ika 19. Sai wani kafiri cikin kafiran Makka ya ce 19 kawai? Sai ce ni zan ji muku da 10, ku ku raba taran a tsakaninku. Shine Allah ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ba mu sa masu tsaron wuta ba sai mala'iku. Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu sanya adadin su ya zama 19 ba sai dan mu jarabci kafirai. A daɗa yin wata jarabawa ka faɗi, ga abu a fili ya kamata ka yadda ka ƙi yadda. Ubangijin da ya maka komai ya faɗa maka ka ce baka yadda ba, to kaga ka cancanta a ladabtar da kai. Da haka Allah ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina kafaru, ba mu sanya adadin su ba sai dan mu jarabci kafirai, ko su ci jarabawa ko su faɗi. Amma liyastayqina allazina utul kitaba, su kuma ma'abuta littafi su sake sakankancewa. Yanzu mu da muka karanta alaiha 19 wa ma ja'alna ashaban nar illa mala'ika alaiha mala'ikatun gilazun shidad, duk mun karanta, kuma in mun je lahira za mu gansu. Kaga sai mu ƙara mi yaqini, liyastayqina allazina utul kitab, wanda aka ba su littafi suka karanta suka ji labarin suka yadda, in suka zo suka gani sai su ƙara imani, su ƙara yaƙini, su ƙara sakankancewa. Wala yartaba allazina utul kitaba wal mu'minun, waɗanda aka ba su littafi da mu'minai ba sa shakka akan duk abin da Allah ya faɗa. Wal yaqula allazina fi qulubihim maradun wal kafiruna madha arada Allah bihadha masala. Amma kafirai da waɗanda aka ba su littafi suka ƙi yin aiki da shi, su kuma sai ka ji suna wai me Allah yake nufi da ya faɗi wannan? Me Allah yake nufi in ya ce wuta mala'ika guda 19 suke tsaranta? Me saƙon da ake so a kai gare shi? An gane ko? Su sun kasa fahimta saboda sakamakon kafirci ya riga ya daudada zuciyarsu, ba sa iya ganewa.